Yawwa. Samira, a'a.
Ya kuma ganka da jaka?
Eh, wai zan kai shi ɗakin inda zai kwana ko?
A ina zai kwana?
Shago mana na ƙofar gida.
Wallahi kiyaye wallahi. Wallahi ba za a ɗau ƙanina a kai shi shagon ƙofar gida ba kai. Haba.
To Samira, ina zan kai shi?
A'a.
Mene aibu ne in aka yi masa shimfiɗa shagon a share yake lafiya lau, menene sai ya baccinsa.
Wallahi ba zai je ni.
Yawwa, tashi mu je. Tashi.
Tunda ya matsa.
Wallahi babu inda zai je a cikin gidan nan. Yanda ƴan daba kwanan nan suke zagaye shi a area nan zaka ce ka min shi shagon ƙofar gida? Kuma ne da wasa kake wallahi. Kawo ma jakan.
Wai ɗan daba ma suna sare-sare a garin?
A'a wallahi a je a sassara shi. Haba.
Anya ko wannan mai gidan naki ba da haɗin bakinsa ba yasa aka kira ni a sassara na.
Bawan Allah, ina maganar.
To ya gari ba lafiya za ka kai ni dandagare?
Shi kenan, shi kenan, yanzu akwai ɗan ɗakin nan ai na iskar ɗakin nan sai a yi masa shimfiɗa a ciki ba komai. Ba sai an kai shi shagon ba, ba komai. Ya yi miki? Mu je, mu je, mu je in nuna miki. Samira, ni zan fita.
Ba damuwa, Allah ya kiyaye hanya.
Yanzu ke kanki da Allah yadda kika kwana biyun nan hakan bai fi miki ba? Kanki hankalin ki kwance ba abin da ke damun ki, amma kwanan bayan nan kullum mitar gida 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 duk kin bi kin ɗaga min hankali. Hmm? Kwana biyun nan har wata ƴar ƙiba kika yi fa.
Gaskiya dai kam.
Ko ba ki gani ba? Sai ke fa. To masha Allah, ni zan fita.
Ba damuwa, Allah ya kiyaye.
Yawwa, na manta. Na ce wa Bashir ya je ya ɗan shirya za mu fita tare da shi. Gara in sanar da ke kar ki neme shi ki ji shiru, ina jin shi ya sa ma kika ga bai shigo ba. Kin ga ya kamata shi ma ai ya ɗan zagaya ya ga gari ko?
Gaskiya.
Yawwa, tunda kin ga shi ba mace ba ne ai ba a dankame shi a cikin gida ba. Tunda ya zo Kano ya kamata ya tabbatar ya zo Kano, mu fita mu zaga da shi in kai shi ya ga gari, samu nishaɗi ya san ya zo Kano ko? In ya so in na taso daga aiki sai mu dawo tare.
Ba damuwa, normal.
Ba wata ba matsala.
Sai kun dawo. A dawo lafiya.
Ba wata matsala?
Ba matsala.
Da kyau, tana da.
Wannan fa ta ga gida.
Assalamu alaikum.
Sai za a yi. Amin wa alaikum.
Yauwa, Malam Bashir, ka shirya ko?
Ka fito? Eh, na shirya.
Eh, masha Allah. Za mu fita yanzu, na ma yi mata bayani.
Eh.
Abin da ya sa dama na ce ka ɗan jira ni daga nan, akwai ɗan magana da nake so mu yi, wanda ba lallai ita sai tana nan ba.
To.
Abin da nake so da kai Malam Bashir, ya kamata ka gane cewa yanzu fa ba da ba ne. Musamman ita 'yar uwar taka, ka gane cewa irin yadda take da yadda kuke rayuwa kuke mu'amala a da, yanzu haka ba zai yiwu ba. Ko babu komai tana da aure. Akwai wasu iyakoki da wasu abu katangu da Allah ya gindaya a yanzu tsakaninka da ita duk da ɗan uwanta ne. Ya kamata a ce an kiyaye waɗannan alfarmar auren. Ka gane ai?
Dama wani abu ya faru ne tun zuwa na gida?
Ba wai wani abu kai ba. Amma dai abin da nake so da kai, tunda na ga can ɗin inda ka rayu an ce dama cikin ƙabilu ka rayu. To dole akwai wasu baƙin ɗabi'u da za ka ara su shiga jikinka.
A gaskiya.
To idan ka baro su kuma ka dawo cikin 'yan uwanka Hausawa Musulmai, sai a ajiye waɗancan baƙin ɗabi'u a ɗauki ɗabi'u na addini na al'ada na Musulunci kuma a sa su a jiki a rinƙa rayuwa daidai. Ka gane ai? Yauwa, don haka da Allah a ɗan rage wasu abubuwan. Ka fahimta?
Ba matsala.
Ba wai ƙiyayya ba ce, soyayya ce saboda ina so kai ma ka zauna da 'yar uwarka lafiya.
Yes, ba matsala, na gane.
Yauwa, yauwa.
Ba damuwa. Eh, ba damuwa.
Yanzu za mu fitan ko?
To
Ya kamata tunda ka zo Kano kai ma ka zagaya ka ga gari ka san ka zo Kano.
eh.
Bismillah.
Ba zan je in mata sallama ba?
A ba matsala ai na faɗa mata. Eh, na sanar da ita.
To shi kenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Habib.
Sannan ku fa.
Barka da aiki.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Na gajiya. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Ya ofis ɗin?
Kai, office Alhaji, no easy.
Barka da yamma.
Barka dai.
Ya aiki? Allah ya taimaka.
Ganin matata ne.
Oh, Allah sarki.
Ai ziyara ya kawo mu.
Eh.
Ya sa ma ka ganni ban fito ba sai yanzu.
Alhamdulillah. Masha Allah. Alhamdulillah.
Abin da ya sa na biyo nan ban ma ƙarasa ofis ba.
Na'am.
Mai gida fa ya tila min aiki.
To.
Kuma ka ga jiya ma ban zo ba saboda wannan baƙon da na yi. Kuma yau ɗin ma ba zama zan ba. Sai dai abin da zan ɗauka a ofis ɗin in wuce. Ya sa na zo in ji bai dai neme ni ba.
To na gane. Gaskiya ɗazu dai na ji kamar zai neme ka, amma dai bai neme ka ba gaskiya, dan da ya matsu ni zai so ya samu.
Abin da za a yi dai in case ko da zai neme ni, da Allah a sanar da shi baƙi ne suka zo mu, ina ta ɗan hidima. Za mu ɗan zagaya da shi ya gani.
To ba damuwa. Insha Allah in dai ya neme ka, balle ba lalle ma ya neme ka ba, amma in dai ya neme ka zan gaya mishi. Zan gaya
Insha Allah ni ma gobe dai zan dawo ka'in da na'in.
A to ba damuwa. Hakan yayi.
Bari mu wuce.
To ba matsala.
Na gode sai
To na gode, sai Allah ya kai mu sai gobe kenan.
Eh, insha Allah.
To masha Allah. To a sauka lafiya ba. To masha Allah. Yawwa madalla.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Salamu alaikum.
Sannan ku da dawowa. Ya hanya?
Alhamdulillah.
Ka sha rana.
Ke ma mun baki kin sha jiran gida.
Daga zuwanka ya kwashe ka ya tafi da kai.
Amma fa na gaji.
Gabaki ɗaya wallahi yanzu ka riga da ka sha wahala, ka sha rana.
Eh wallahi.
Bari in tashi to in kawo ma abinci.
Sai amma fa da na gode. Haɗo da mai ɗan sanyi. Ai sannu.
Yawwa. To, ga abinci nan ka ci. Ai ka sha gajiya, sannu.
Wallahi na sha gajiya.
Ka ci abinci.
Ni yanzu gajiyan ma za ta bar ni in iya zuba abincin nan.
Me?
Murya ne.
To shi gani ne baƙo ne. Kuma an ce duk baƙonka annabinka. Kuma baƙo ne kuma ɗan uwana ne.
Raɓa ne. Baƙo ne shi, mu dawo tare da mutum gidan ki kawo abinci tili tili ki tili a gabansa. Ni da nake fita in nemo ga banza ko?
Bari in je in zubo ma.
Ba na so. Sai na roƙa ma sannan za a bani kenan ko? Saboda rashin mutunci. Wani ya zo ya fi ni a gidana. Sai da na roƙa? Wulaƙanci da rashin mutunci shi.
Gaskiya kina ƙoƙari.
Wallahi gabaki ɗayan ga maka ya shiga cikin rayuwata.
Haka yake miki wannan kinan ba ko maƙota ma ba kya samu zuwa.
Ba inda nake fita.
Kai.
Haka nake zama a cikin gida, muna cikin gida ba inda nake zuwa.
Kin sunan wani. Yanzu abin da za a yi. Bara ke ma in zuba miki lemon ki fara sha.
A'a, ni na ci abinci tun kafin ka zo.
A kuma in baki sha ba ai ni ba zai mun daɗi ba. Yawwa ko ke fa?
Ba fa daɗi gidan nan. Tun da ka ga na dawo ka san da matsala.
Yanzu ko me ya sake faruwa?
Na yaro da muka zo da shi nake cewa ƙanin matata ne.
To, na gane, na fahimta.
Ni fa wannan yaron ne ma yake zame min fitina.
To garin ya?
Saboda tun da ya zo garin nan gidana ya ƙi zama lafiya. Dama tuntuni take ta matsa min ita ba wani nata da yake ziyartar ta, ta wana so lallai za ta kira ƙaninta ya zo ya ɗebe mata kewa. To abin fa da ya fara ɗaga min hankali ran da yaron ne ya sauka a gidana. Tahowa ya da gudu wai zai dadime ta. Banda na shiga tsakiya.
Matar taka?
Wallahi tallahi.
Zai dadima?
Wai da na yi magana wai a'a rayuwar kudu ya zauna da ƙabilu sun saba haka suke. Sai kuma dan iskanci a gidana sai ka zo min da fitsara. Na yi magana wai ai ya zauna a kudu, ya zauna cikin ƙabilu, shi ya saba, wannan ba komai ba ne a gunsa.
Baligin yaro.
Ka dai gan shi.
To dan jakar uban shi an gaya mai nan kudu ne?
Haka na ce mata, na ce ni ba za a yi wannan iskancin da ni ba. To yanzu nan bayan mun koma iri-iri matan nan a gabana ta tashi take ba ta ni ba. Ta kawo filas ɗin abinci ta aje, ta kawo wannan ta aje, ta kawo lemuka ta aje, duk a gaban shi ina kallo ban ce komai ba.
Na. To.
Wai ta take ci abinci. Sai na ce ina nawa? A'a. Kai ba ta baƙo ake ba, wai bari a kawo ma. Na ce a kawo me, ba na ci.
To.
Na fusata na fita ma na bar musu gidan. Kanti na je na ɗan samu ɗan drinks haka na sha. Abin da ya fi tayar min da hankali, ina dawowa sai na ga ta zuba lemo a kofi tana shirin bashi a baki.
To fa.
Na fata-fata da su na fito ba shiri.
Kai. Kai daidai.
To don ni gaskiya abin da na ce ma yaron nan zan saita masa hanya ya bar gidan.
Wai ina zuwa. Ita wannan matar taka kafin ka auro ta, ka yi bincike sosai a kanta, mutuniyar ƙwarai ce?
A gaskiya ni a matan nan tawa sanda na ka san aikin ne kai ni Neja. To kuma ni iyayenta dai mutanen kirki ne gaskiya. Tun da na fara neman aurenta ni ban haɗu da wata matsala ba. Kai shi yaron ma fa ni gaba ɗaya ban san shi ba har na nemi aurenta na aka yi aure. Sai bayan na dawo take gaya min wai a makaranta yake, hutu aka yi musu zai zo. To tun da ya zo dai wallahi gidan ya ƙi daɗi.
To gaskiya shawarar da zan baka a nan, wannan yaron ka tattara masa inasa inasa ka saita mai hanya. Lallai ka tabbatar da ya bar garin nan ya koma inda ya fito. Domin kuwa idan ba haka ba zai haddasa maka fitina mai ƙarfi a gidanka.
Ya dai shi ne mafita.
Yawwa, wannan shi ne kawai abin da za ka yi.
Ai dole haka za a yi. In ba haka ba wallahi ni dai zai haifar min saboda da na taɓa shi sai ta karɓar zan raba zumunci in na hana ɗan uwanta saki.
To,
Ai ko ka zo da shawara, dole ya bar gidan nan.
yawwa.
Ikon Allah. Kaga kawunta ne ma yake kira ni.
Ah, to,
Allah sa lafiya. Salamu alaikum. Na'am kawu, ya gida? Alhamdulillah, ya mutan gidan? Lafiya ƙalau. Ka shigo? Kana Kano? To masha Allah, masha Allah. Gidan namu kenan. Eh, to shikenan. Kana tashar yanzu? To shikenan, bari yanzu ka samu ɗan sahu sai ka bashi wayar sai in kwatanta masa inda zai kawo ka. Eh, sai mu haɗu a gidan insha Allah, sai mu je a gaisa. Eh, yanzu insha Allah. Eh, a tsaye da ɗan sahu sai ka bashi waya sai mu haɗu. To na gode. Ka ji gidan ma zai zo.
To alhamdulillah.
Ai ina jin abin da za a yi. Faɗuwa ta zo daidai da zama, yana zuwa ya ɗauki yaron nan ya tafi da shi.
Shikenan. Shikenan.
Dama tuntuni muka yi magana da shi, in ya shigo gari zai zo su gaisa. Haka yanzu zan je in saita masa hanya. Ya tafi da shi can in huta.
Ya sa shi, ya tisa shi a gaba.
Haka ma za a yi.
To hakan yayi.
Eh, bari kar in je kar ya jira ni.
Ya ba damuwa.
Eh, to godiya nake.
Ba damuwa.
Yadda ake dai za mu yi magana.
To shikenan za mu yi magana. To Allah ya taimaka.
Eh, insha Allah. Na gode.
Ha. Rayuwa dai ta lalace. Allah ka sa.
Amma fa ni ina ganin mutumin nan anya bai tarwatsa mana dukkan wasu lamura ba.
Ai bai isa ba. Wallahi idan ya san wata bai san wata ba.
Allah, Allah ko?
Allah kuwa.
Shi yasa nake son ki. Kin san yadda za ki tafiyar da rayuwa.
Bai san me yake target a kan shi ba ne. Gabaki ɗaya ni ban ma san tsautsayin da ƙaddarar da ya kan na auri wannan mutumin.
Allah ne ya ɗora miki kika auri wannan fankan fayo ɗin.
Ya bi gabaki ɗaya ya shiga cikin rayuwata. Ba ni da sakat. Haba.
Gabaki ɗaya shi rayuwarsa ba wayewa ba nuna alama. Kamata ya kin ga tunda ya san ni ɗan uwansa ne. Sai ya ɗan tafi ya ɗan yi nesa ya bar mu ko na kwana ɗaya ne ya ce zai ɗan yi wata tafiya. Yanda zai bari mu ɗan yi hirar zumunci.
Bari in baka lemon.
Me zan gani?
Me kuwa?
Wani irin iya shege ne wannan? Kawai ƙato baligi ya zo ya zauna jikin matar aure? To wallahi ba zan lamunci wannan rashin mutunci.
Ko abin da za ki yi wa mijinki za ki yi wani? Ɗan uwanki kuma shi kenan sai ya zo ya ƙetare iyaka? Kai haka muka yi da kai ban ma faɗa ba?
Wato dama faɗa kake masa kenan.
Wannan zindiki in ba a yi masa faɗa wa ya san abin da zai yi? To wallahi ba zan lamunci wannan abun ba. Dole in ɗau mataki. Haka kawai ni da gidana ana ni sakat. Zan yi maganin ku ke da shi gaba ɗaya. Ha? Mu je na ce. Dole ka fita.
Kamar ya ku je tsaya. A'a, ina za ku je ɗin?
Yaron nan fa ya daina zama a cikin gidan nan. Ko dai ya in kai shi shago ya ci gaba da zama ko kuma ya bar gidan nan gaba ɗaya.
To wallahi ko in dai zai fita cikin gidan nan sai dai mu fita ƙafa ta ƙafa shi.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Ya ni da gidana in yi hukunci ba zai yi ba sai ke za ki yanke min abin da zan yi a gidana. Ga shago a ƙofar gida ya je ya zauna amma a cikin gidana daga yau dan ubanka ka daina. Mu ce mu je.
Wallahi in ka ga ya fita gidan nan to ƙafa ta ƙafa shi ne. Babu inda zai je. Ka min jaka.
Haka kika ce?
Haka na ce.
Kin zaɓe shi a kaina ko? Ke ga mai ɗan uwa, ya yi miki kyau.
Mm.
Zan yi maganin ku ke da shi ɗin gaba ɗaya. Ga shi nan ku zauna ke da shi.
Ni ba ga cefane ba su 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 da an gama girki in sha gara.
Ya hanya kawo. An zo lafiya.
Alhamdulillah. Wallahi lafiya.
Duk ƴan uwan lafiya.
In lafiya ƙalau.
Masha Allah. Ai gaskiya alhamdulillah.
Mun same ku lafiya? Masha Allah.
Ai saboda na ga da ɗan rana na ce gara mu ƙaraso ƙofar gidan sai mu gaisa.
Allah sarki.
Ka san tun kwanan baya take ta mita, take ta mita ita an raba ta da ƴan uwanta babu wani nata a kusa da ita ba ta jin daɗi. Shi ne lokacin ai nema waya nake gaya maka ga halin da take.
To ya za ta yi? Ai shi zaman aure haka yake, sai inda ya kai ka, kuma shi zaman aure dama ai ibada ce.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ai dama an ɗauke ki daga ƴan uwanki kenan. Tsakaninki da ƴan uwanki kuma sai wani abu ya tashi na sabgar biki ko rashi ko jaje ko da sauransu dai, shi ma an samu iko ne a jan ba a samu kuma a yi haƙuri a zauna.
Wallahi sauƙinta ma tun da wani ɗan uwan nan nata ya zo aka ɗan samu kanta. Wallahi. Amma dai dama tana ta mita ita ƴan uwanta ƴan uwanta shi yasa da na ganka na ji daɗi na ce ai gara da Allah ya sa ka zo ɗin abin da na gani.
Eh, ai shi yasa tun da na ga na samu dai na shigo garin, sai na ce to bari in sauke wannan nauyi da na ɗauka, sai to bari in leƙo in zo a gaisa ni.
Allah sarki. Alhamdulillah sannu da zuwa.
To yauwa, sannu da zuwa.
Ai sai mu ƙarasa cikin ko?
Da ai a yi mata sallama iso kawai da ta zo daga nan ma mu gaisa.
A kawu kai da gidanka ai ya kamata mu shiga abin nan ba komai.
A'a, ai haka ai.
Eh, bismillah. Ai gara yi bismillah mu je kawai.
Haka za a yi? To tun da an matsa.
Bismillah bismillah. Yawwa. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Samira.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Kawu ya hanya?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Same ku lafiya?
Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kin dai ga kawu. Dama inda muka yi waya da shi kwanaki ce mun duk sanda Allah ya kawo shi gari zai zo.
Eh.
To kuma bagatatan ina fita sai ga kiran shi.
Mm.
Mu je daga ciki kawu ko?
A ai nan ma ya isa, ya isa nan ma ai.
Ai haka? Eh kuma cikin da ɗan zafi ɗauko masa abin zama ciki.
Eh, bari a ɗauko mai.
To shi kenan. Ai da an barshi a tsaitsaye ma mun gaisa tun da abu ne na zo na uzuri na kasuwa shi ne ai.
A'a. Uzuri ko? Ya za a kawo ai an yi tafiyayya.
Wallahi to ai ya za a yi. Yauwa, to ai guda ɗaya ma ta ki to ki sa masa shi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kawu ya hanya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, mun same ku lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi.
Masha Allah. To ya zaman haƙuri kuma?
Alhamdulillah.
Ai sai a yi ta haƙuri, kin san shi aure ibada ne. Kuma shi aure ba inda baya kai mutum. Sai dai a yi ta zaman haƙuri.
To yau dai kawu ya cika alƙawari. Ai tun lokacin da kike ta ƙorafin gida-gida muka yi waya da shi sai ke ce min duk sanda Allah ya sa ya shigo Kano zai zo a gaisa ko dai ya kwantar miki da hankali.
Wallahi ga shi kuma Allah ya kawo ni ba.
Gari
Kuma ga shi ya cika
Wallahi.
Gaskiya dai kam kawu ka kyauta.
Allah ya saka Allah ya bar zumunci.
Amin.
Amin amin. Ai shi.
Ai sai a samo masa ruwa ko?
Gaskiya dai.
Sweetie.
Bashir. Nan ma biyo tan kai?
Kawu dan ƙani ya zo gurin yayan shi kuma
Wane ƙani? Me ya haɗa mu da shi? Ai wannan yaron da kai ba ƙaramin fitinannen yaro ba ne.
Ta ce mun ƙaninta ne.
Ƙani, ƙano. Biyo ta kai wai nan ɗin ma?
Yaron nan kakka ga faman da ba mu yi da shi ba, duk ƙyar muka yakice shi muka raba duk inda ta sa kafa ne yake sa wai shi wani abu da suke cewa besti.
Besti ko?
To wai bestinta ne.
Ka ci ubanka za ka.
A ai ba inda za ka ai hukuma za ka haɗa shi da shi.
Ai dole.
Ai ba yadda za a bar shi.
Dama muna da
Kanwa. Kanwa. Riƙe shi, ai ka nemo 'yan hizba.
Ma zan magani.
Yawwa.
Sai ki taimaka min da Allah.
Za ki ci gidanku.
Ina.
Kanwa. Kanwa.
Wallahi wallahi sai na ci mutunci.
Allah dan annabi ka haɗa turba.
Ai mu wuce mu wuce
Kaga
Haɗa tarzoma
a gidan nan.
Wallahi tallahi yaron nan.
Kawo, kan ka haɗa tarzoma, kawo.
Mu je, mu je. Ai sai ka je. Sai ka je
Dan girman Allah ya haƙuri Allah. Ya Allah dan annabi ku taimaka.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta yi kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama ka in ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Peace Classes. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand ku je.
Ku taho mu tafi.
In za ku je Biskila.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.